Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Badariya, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Abba na ne ya matso har inda nake saka hannu ya ɗaga ni, ina girgiza mishi kaina alaman ya bar ni, amma ina haka ina ganin ya fito da ni zai wuce inda sa'anta suke tsaye. A wurin da za mu fita na ga su Hamma na dukkan su tare da Yaya Kamal a tsatsaye, kowa yana share hawaye. Hamma Sadiq ɗina, ka ga wancan gawan mijina ne da zan aura fa. Bestina ne fa, wai suka ce ya rasu, kai ma ai ka san ina son shi ko? Rungume ni yayi maka fita a wajen ina kuka, shi ma yana kuka. Haka Hamma Walid ya zo ya haɗa mu ya rungume mu, shi ma yana zubar da hawaye. Ina kallo aka ɗaga Baba Gana aka fita da shi. Mun rabu kenan ko na faɗa daidai? Ina sulalewa a wurin asome. Ni ma anti Nice barin wurin na yi ina kuka kamar mutuwan na gidanmu ne. Ba ni na farfaɗo ba har sai da aka kai bestina aka dawo. Tunda na buɗe ɗaki na ga mata 'yan ofis ɗin su anti da 'yan uwan baba daga jama'ar ciki a ɗakin anti na su suna fara, sai tabbatar wa raina lallai na rasa besti har abada. Babu wanda ya lura da kukan da nake yi sai Adda Humaira. A hankali ta dafa bayana, ita ma tana kukan. Momi ce ta matso kusa da mu tana ta ba mu haƙuri. A can ƙarshen gadon na hangi antina ta ƙudin da ne cikin hijabinta tana ta kuka. Gefe ɗaya kuma Umma ce zaune akan kujerun ɗakin. Gwaggo na gefen ta, kowansu zaune cikin alhinin wannan rashi da muka yi. Tunda aka yi rasuwar nan ban samu na leƙa ko da falon anti ballanta na ya dangana ni da waje. Don ko babu har ɗakin anti ya shigo muka gaisa yi ta bani haƙuri. Ni dai babu abin da yake damuna kowane lokaci sai tunanin irin rayuwar da muka yi da Bestina. Kallo na Adda Humi ta tsayaye cike da tausayawa, domin tun da na saka abincin a bakina nake ta sauke ajiyan zuciya. Riya, dan Allah ki haƙuri ki ci abincin nan muna, Baba Gana ba addu'an ki yake buƙata, ba wai ki ta kuka kina saka damuwa a ranki bari ta, Adda Humi ta faɗa tana kallo na fuskanta ɗauke da tausayi na. Share hawaye ne na ce mata na ji Adda, insha Allah zan daina kukan, na faɗa ina kan share hawayen. Tunda aka je aka dawo daga kai Besti, baba ya ce ana sallan azara ɗaura auren su Besti da Fauzi, nan bai da a ce an tara mutane kuma a haƙura da auren ba. Mutuwa dai an riga an yi, haka aka yi ana ɗaura auren aka saka kowanne ango ya ɗauki amaryar shi ba tare da an yi wani rakiyan amare ba. Washe gari kuma sai ga kowace amarya angonta ya kawo ta. Ranar Besti ta yi kuka kamar ranta zai bar ruhinta. Ni dai sai dai bin sa kawai nake da ido. Bayan an yi sadakan uku kowa ya koma inda yake. Washe garin bakwai ɗakin daga ni sai anti ina taya ta muna gyaran ɗakin, sai jifa jifa mata suna shigowa yan gaisuwa. Har lokacin na kasa daina zubar da hawayen rashin Bestina. Anti ko rana ɗaya bata taɓa ce min uffan ba, ko da zan zauna ina kukan sai dai ita ma ta nemi wuri ta zauna ta yi ta kukan. Muna cikin haka sai ga baba ya shigo har ɗakin anti, bayan shi kuma Giɗaɗa ne. Haba Fatima, mai zan gani haka kin sa yarinya a gaba kuna ta kuka abin da bai kamata ba. Ki ba ta haƙuri amma sai ki biye mata. Dama kin hana ta tafiya ne don ta zauna ku yi ta kuka Fatima. Share hawaye anti ta yi tana duban baba ta ce baban Umar, dole ne na bar Riya ta zubar da hawaye duk lokacin da ya zo mata, domin ita mai yawan haƙuri ce. Idan na hana to tabbas zai mata lahani, amma ka yi haƙuri za mu gyara daga yau. Ni ma ina zaune bakin gadon anti sai share ido na nake yi, inda ya daɗe zo ya zauna a gefe na yana riƙe da hannuna bai ce komai ba. Har sai da su baba suka gama maganar su sannan ya ce ki yi haƙuri addana, kuma ki yi ta mishi addu'a, kin ga ma kullum cikin mishi addu'a muke yi, dan shine kai ƙaunar da ya saura a tsakaninmu. Daga kaina ne na dube shi na ce insha Allahu. Baba ya ce wa anti Fatima, ɗanki Umar an samu sun bar shi zai zo yayi sati ɗaya. To ina ga zuwa jibi zai iso, ya faɗa yana juyawa ya bar ɗakin hannun shi riƙe da na Mujahid da shigowar shi kenan. Kuma daga dukkan alama shi ma ba hawayen yake tarwa, kai ƙarfin hali yake yi. Duk yadda na so an ta bar na koma gidan mu taƙi. Allah sarki, yau sai ga Besti Fina da Hamma Umar sun shigo bayan sallan Isha'i. Har ɗakin anti suka shigo suka same mu kamar yau aka mana rasuwan daga ni har anti. Kowa tana gefe ɗaya ta yi shiru, babu mai kula ɗan uwan shi. Falo kuma su Giɗaɗa ne zaune. Kowa ya riƙe waya a hannun shi don ko babu mai iya koda kunna TV ne a gidan. Bayan mun gaisa da Hamma ne Besti ma ta gaisa da anti. Hamma yana ta mana nasiha akan mu yi haƙuri, sannan ya ce Allah da ya ba da Baba Gana ai ya fi kowa son shi. Kowa ta ce haka ne, sannan yake cewa anti ya zo mata sallama ne domin gobe za su wuce da Besti domin ta ƙarasa hutunta a can kafin ta koma school. Anti ta ce hakan yana da kyau Haidar, Allah ya dai ya ba ku zaman lafiya. Bayan mun raka su mun dawo anti take ce mun Riya, mun yanke shawara da su babanki akan za mu mayar musu da kayan auren tunda Allah bai nufa an yi auren ba.
Ta faɗa tana juyar da kanta ɗayan side ɗin. Ban iya cewa komai ba sai share hawayen da na yi na hau kan gado kawai na kwanta. Allah sarki, ranar da Hamma Umar ya iso sai ranar ya zama majama'ar gidan kamar shine ranar da aka yi rasuwa. Dan ya zo da safe kuma a shigari su Anti Fanna za su tafi. Gidan gaba ɗaya rikici ya yi da kuka har baba ya shigo akan ya musu magana, amma sai shi ma ya buge da kuka. Domin ko baka da imani ka kalli yadda mama ta koma a cikin sati ɗayan nan sai ka tausaya mata. Hamma koma ya runguman baba yana kuka yana, "Baba, ba za a sake mutuwan da zai mun zafi irin rashin ɗan uwana ba. Baba, baba gana ya nuna min so a duniya, ya mun biyayya, ko ɗan da na haifa iyakaci bai taɓa min fushi ba ko na rana ɗaya. Baba, duk ranar da na nuna ga abin da nake so, to daga ranar shi ma zai so abu." Baba kama shi suka bar site ɗin mama. Muna zaune a falon anta sai ga baba ya shigo rungume da Hamma, bayan su kuma twins ne ke bin su, kowan su kuka yake. Da sauri na tashi daga kwancen da nake na zauna, ido na na kansu. Har gaban anti Hamma ya zo ya tsuguna ya riƙe dukkan hannunta ya ce, "Anti, ɗan uwana mai sona ya bar ni har abada." Ita ma anti kuka ta fara yi. Baba ya fara mata faɗa, "Haba, yaya za a yi Umar ya yi haƙuri bayan na ɗauke shi can site ɗin maman shi dan ke ki kwantar mishi da hankali, kuma sai ke ma ki biye shi kina taya shi kukan? Ni a gani na har yaushe za ku daina sa ni tuna baba gana ne?" Ya faɗa yana ta share hawayen shi. Shi ma tashi ne a hankali ina na kukan na wuce ne hanyar ɗakin anti. Ina daidai zan shiga muryar shi yana cewa, "Fatima, yaya muka ji da haƙuri? Wannan rashin namu duka ne." Ita sai yana zuwa inda nake na ja na tsaya. "Fatima," na ji ya sa kira na daidai lokacin da ya iso inda nake tsaye. Jiyawa ne na kalli su anti da dukkan su idan su yake kanmu, sannan na mai da kallo na kan shi. Lokaci guda ji zuciyata ta karye, domin irin ramin da na ga Hamma yayi kamar wanda ya shekara yana jinyan kanjamau, ga wani hawaye da yake bin fuskan shi. A hankali na an samu shi da alhamdulillah. Ni ma sai na samu kaina da fashewa da kuka. Jiki na rawa ya kama hannu na ya riƙe, ko kunyan sa anti da baba bai ji ba ya ce, "Fatima, ki yi haƙuri. Baba gana ya riga ya tafi, mun yi rashin shi har abada, sai dai mu yi haƙuri da hukuncin Allah." Ya faɗa jikin shi sai rawa yake yi. Da sauri na ji hannuna na wuce ɗakin anti ba tare da na sake cewa komai ba. Shi ma juyawa ya koma gefen baba ya ci gaba da zubar da hawayen shi. Haƙuri sa'an ta saka yi ta bashi ita da baba har ya haƙura ya yi shiru, sannan anta ta wuce kicin domin ta ɗaura masa abinci. Ni dai gaba ɗaya ban sake fitowa ba wannan ranar, ina kwance a ɗakin anti. Washe gari da safe na fito kicin domin na taya anti haɗa breakfast. Muna cikin aiki take ce, "Mariya, yau idan Umar ya shigo zan gaya mishi maganan kayan baba gana da za a dawo da shi, domin ita maman su ba wai fahimta za ta yi ba." Ni dai har ta gama maganan ban ce mata ƙala ba, har sai da ta sake tambaya na ji abin da ta ce. Sai na ce duk yadda kuka yi anta daidai ne. Bayan sun gama breakfast sai anta ta gaya wa baba yadda suka shirya maganan mayar da kayan. Kallon ta ya ce, "Bari zan yi magana da ɗan uwan shi, duk yadda muka ga zai yi sai a yi." Ya faɗa yana tashi domin wuce site ɗin mama su gaisa da su Umma. Baba yana shiga ya samu duk suna zaune a falon mama suna breakfast, wara ɗayan su samun wuri ya zauna. Suka gaisa da Umma da su anta Falmata. Daga nan ya sanar da su yadda suka yi da anti a game da kayan da za a dawo da shi. Umma ce ta ce, "Ikon Allah, shikenan baba gana, wato an rabu kenan har abada." Ta faɗa tana share hawaye, su ma su mama gaba ɗaya sai da suka share hawayen su. Hamma yana kallon baba ya ce, "Baba, a dai dakata tukun. Bayan zuba sai mun yi magana daga baya," ya faɗa yana tura plate ɗin gaban shi. Mama ce da sauri ta ce, "Haba Hamman, su wani irin bayan zuba? So kake a bar kayan su ɗauka an bar musu ne? Ka fa san ba ta da gadon babana." Ta faɗa kamar za ta yi ihu. "Ikon Allah, ashe ba za ki taɓa hankali ba. Na ɗauka mutuwar nan kaɗai ya ishe ki ishara." Umma ta faɗa ranta duk ya ɓaci da halin mama. Ba ma idan ya zuba mata cikin zuciyar shi na ce Allah kaɗai san irin zuciyar da ya ba wannan baiwa tashi na baƙin kishi. A fili kuma tashi yayi zai fita ya ce, "Zahra, Allah ya shirye ki don girman ma'aiki, amma wannan halin ki gaskiya yana bani tsoro. Yanzu kam na ɗauka ke da tada hankali akan kowane ɗanki ya wuce domin wannan rashin da muka yi, amma san babu haka a ranki." Ya sa kai ya fita ya bar falon. An tafi ta miƙe ta ce, "Umar, a kai mu airport kada mu makara, ni ma Maidugurin zan je ba duba jikin ummanmu." Sannan ya juya inda mama take cewa, "Yayi Zahra, Allah ya ƙara haƙuri, sai mun yi waya." Dukkan su tashi suka yi suna mata fatan alkhairi, sannan duk suka yi waje. Mama tana kuka ta mata rakiya ta dawo. Abdullahi suka shigo, duk fuskan su babu daɗin gani saboda abin da mama ta yi. Abdulrahman ya ce, "Mama, mu ma idan Allah ya kai mu gobe za mu wuce school," ya faɗa yana wuce ɗakin su. Mama tana kallon Abdullahi ta ce, "Kuma tafiyan za ku yi biyu?" "To mama, me za mu zauna mi bayan duk wannan zafin rashin da muka yi, amma yake ɗaga hankalinki akan wani kaya na rayuwar duniya kamar wanda kika manta kin yi rashin ɗanki? Ni wai har yaushe za ku na fahimta ne?
Mama ta faɗa tana share hawayenta. Mama, sai ranar da kika yadda da kaddara tukun za muna fahimtan ki. Ya faɗa shi ma ya bi bayan yan uwan shi. O ni Zahra, gaba ɗaya Fatima ta asirce min yara na, babu mai bin ra'ayina ko ɗaya. Lokacin da samu Haidar suka isa garin Kano, kai tsaye gidansu Adda Humaira suka wuce, a can suka yi dinner. Suna gama dinner Adda ta shige ɗakin ta. Ganin haka Besti ma ta bi bayan ta, aka bar Hamma da Ahmed mijin Adda a falon. Suna zaman Adda ta buɗe firij ɗin ɗakin ta, ta miƙo wa Besti wani roban faro mai ɗauke da wani abu mai zaƙi, ta miƙa Besti ta ce, "Shanye ki bani kwaf ɗin Fina na." Dariya Besti ta yi ta ce, "Kai Adda, ni kan sai yaushe za ku daina bani wannan abun kam? Kaji yan renin sense, ke dai ki sha, ke da kike samun gatan kowan mu tana ƙoƙarin burge ki amma kina mana yanga. Yarinya, wata ran da kanki zaki nema." Besti tana dariya ta ce, "Haba Adda, ni da nake autan ku ai dolan ku ku yi ta min gyara don na zama tafi su, tafi sauran mata," ta faɗa tana dariya. Adda da ta buɗe baki tana kallon ta, dole ki ce haka yarinya, amma dai tsaya Fina, gaskiya ina ƙara jaddada miki duk wani gyara da za miki na banza ne idan ba za ki yi mishi biyayya ba. Daga kai ta yi idan ta ɗauke da hawaye. Adda ta kalle ta ce, "Kada ki yi min kuka auta, kawai shawaran da kowa yake baki shi za ki yi aiki da shi." Mijin Adda ne ya shigo ya ce, "Ke auta, fito ku tafi gidanku, mu ma kwanciya za mu yi," faɗa yana dariyan shi iyanci. Adda tana hararan shi ta ce, "Amma dai kai kan akwai babba na kotalo, kai da zaka bata haƙuri sai ka zama kai ne mai tsokanar take. Akwai wanda ya lallashe ki ne da aka kawo min ki? Ina haka kika zo kina ta kuka. Duk da haka ba shi yasa na haƙura ba." Jifan shi da bulo Adda ta yi tana, "Don Allah ka fita, ba mu gayyace ka ba, mu ma ga mu nan fitowa ba ta yi." Yana dariyan su, dama shi mai yawan barkwanci ne. Suna isa gidansu da ke Jan Bulo, gida ne mai two bedroom. Bestie a tsorata take. Ganin haka Hamma ya wuce ɗakin shi bayan ya nuna mata nata ɗakin. Jiki a sanye na shige ciki, kallon ɗakin na tsayayi domin gaskiya ɗakin ya min kyau. Sai da ta na wuce na haɗa ruwan wanka mai zafi yadda Adda ta yi min bayani na dinga yi, especially wankan dare. Komai zafi na dinga yi da ruwan ɗumi, haka yasa na zuba ruwan kuma a buta mai zafi na yi tsarki da shi. Bayan na gama wankan na ɗaura alwala na fito ɗaure da toilet. Ina fitowa kawai na yi na ga Hamma zaune akan gado, na aiko da sauri na koma cikin toilet ɗin. Dariya Hamma ya ce, "'Yan mata, dan Allah fito ki shirya abin ki, ni na fita." Ina fitowa da sauri da sauri na shirya na saka kayan bacci na, wando da riga masu kyan gaske. Tana kwanciya sai ga Hamma ya sake shigowa, da sauri ta sake tashi ta zauna. Sai raba ido take yi kamar ta yi wa sarki ƙarya. Kallon ta ya ce, "To tashi mu yi sallah 'yan matan," Hamma ya faɗa yana shimfiɗa mana sallaya. Babu yadda ta iya, ta tashi ta ɗauki hijab ta saka, ta ɗauki zani ta ɗaura. Ta zo kan sallaya ta tsaya, haka ya ja su sallah. Bayan sun idar ya yi musu doguwan addu'a, sannan ya saka hannun shi ya kanta ya yi mata addu'a. Tashi ya ɗauko musu ledan kaza da roban fresh milk mai sanyi, duk yadda ya yi ta ƙi ci. Da ya matsa mata kawai sai ta fashe da kuka. Kwashe komai ya kai kicin, yana dawowa har ta koma kan gado ta dunkule cikin blanket. Dariya ya wuce toilet ɗin shi ya wanko baki ya dawo. Kan gadon ya hau ya buɗe blanket ɗin ya shiga ya matso da ita jikin shi. Kuka ta sake fashewa da shi tana ƙoƙarin motsawa. Rike ta ya ce, "Babu abin da zan miki amma ta na kawai zan ji ɗumin jikinki ne, ko baki so ke ma ki ji namijinki?" Amsawa ta yi da sauri ta ce, "Ni kam ba na son ji." Yana dariyanta ya ce, "Ni kam ina son ji," da muryan da ta yi mishi maganan da shi. Ganin diramin da suke yi kawai sai na fita na rufe ɗakin, na ce gara na je can inda Riya take na ga me ake toyawa, don na ga Bestie na rikici take ji da shi. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.